Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. To, alhamdulillah ala ayi halin. Daidai wannan lokacin da jama'ar mu a matakin ƙasa da ƙasa da rassanmu na jihohi cikin ƙasa Najeriya da waje na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take ta kawo wato ziyara ta ta'aziyya ga manya-manyan rashe-rashe da suka same mu a wannan wata mai alfarma na Ramadan, wanda Allah ya karɓi rayuwarsu suna ɗauke da azumin Ramadana kuma wata mai alfarma. Masu imani kuma suka yi musu sallah ninkin ba ninkin fiye da mutum 40, wanda 40 ma kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ba su wato ainihin cetonsa. Don mun tsaya sallar muna ce Allahumma agafirhum warhamhum warhamna ba'dahum, Allahumma naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbul abyadu min ad-danas. To, ina godiya ga duk mutane da suke ta wannan ta'aziyya kusa ko nesa. Wa ina la'akari da nasara da ake samu na tafsiri, Allah ya saka wa kowa da alheri. Daidai wannan lokacin duka mun sani ana ta tafsiri a cikin Alƙur'anin, kuma ko da mun duba Suratul Anbiya ya akwai gunda Allah yake cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Ko wannan sura ko wata, amma tabbas akwai wannan Alƙur'ani. Allah ya ce waja'alna minhum, su kansu mabiya addinin Allah musulmi tun farkon annabawan farko, Allah ce mun sanya daga cikinsu a'immatan shugabanni, yahduna, suna tafiya akan tsarin shari'a, ba tafiya ta gaban kansu da ra'ayin kansu ba, bi amrina, da umarninmu na ku yi kaza ku bar kaza dan Allah a ilmance. Wato wa kanu bi ayatina yuqinun, duka masu aƙida ne ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sabila da haka sun kasance bi ayatina, game da ayoyinmu da muka yi wahayi don shiryar da duniya, yuqinun, sun yi imani na sakankancewa. To, na farantawa duniya gaba ɗaya rai da cewa jihar Nasarawa Allah ya ba mu shugabanni masu kyan hali da tarihi da zaman tare cikin biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shugabanni na musulunci. Allah ji kan Malam Shu'aibu marigayi, Allah ji kan Malam Siraja marigayi. Duk tare suke aiki, suna cikin jihohin da ba sa ba mu ciwon kai saboda ayyukansu da ilimi ne, ayyukansu da jajircewa a yi aiki da da'a. To, wanda yake mataimakin Malam Sirajo na ɗaya mai sunan mahaifina Alhaji Yahaya Muhammad Abdullahi, a yau shine shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa. Allah ya iyar maka, Allah ya ba ku nasara, biyayyar da kai dan Allah Ubangiji da waccan da halin da kake ciki, Allah ya mana gata duka. Wanda yake mataimaki na biyu a lokacin da Malam Sirajo yana jagoranta shine Malam Umar Uthman Baba. To, yanzu Allah ya ɗaga darajarsa daga mataimaki na biyu ya zama shine mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa na ɗaya. Na daɗe da sanin ku duka, ba wanda yake rufe ido aka yi aka zaɓo shi, tarihin kuna da kyau. To, Yadda aka san ku da biyayyan nan da haɗin kai, to a je a ci gaba. Ga shugabanmu na gudanarwa, Alhaji Yusuf Ahmad, babban ma'aikaci ne na gwamnati, tun yana aikin yake taimakon addini, kuma Allah ya bashi jagoranci bayan wucewar shugaba da ya gabata, Alhaji Bala. To wannan dama shine shugabanmu na gudanarwa. To har yanzu sai na ce musu, ga darakto na 'yan agaji, an yi tafiya tare da shi a jagororin nan hawan hawa. To mu 'yan agajinmu suna da wata baiwa ta musamman. Wallahi a lokacin da aka samu 'yan tashin tashina a 'yan su guraren, sai mu mai da 'yan agajin mu ce ku riƙe mana jihar sai mun yi shawara a kira ku, saboda suna da amana. To shugabanni, daraktocin 'yan agaji tun na ƙasa, a yi koyi da Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, yana da zaratan mataimaka daraktocin jihohi, ciki akwai ka kai mai suna Abubakar Sa'id. To ga amana jihar Nasarawa nan na ba ku da sunan Allah, Allah ya iyar muku. Sai na ce musu, to ku je in kun zauna a majalisa ku kawo mun sunan wanda kuka yarda ya zamanto mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu. To ɗazu shi shugaban majalisar malamai ya gaya mun sunan anin ko ɗako na Alhaji Shu'aibu, shugaban majalisar ma ɗan Malam Ishaqa Jibrin. To su shi suka ɗauka ya zamanto mataimakin majalisar shugaban malamai na jihar Nasarawa na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci da Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita shekaru 44 da suka gabata. To Allah ya riƙa muku, Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya ɗora a mizanin lada. To daidai wannan lokacin ka karɓa da sunan Allah, ka yi jawabinka don ku kama hanya. Kuma wato shugaban kwamitin masallatai na ƙasa gaba ɗaya Najeriya da ƙasa da ƙasa, Kanar Adamu Girbo, in an je a zauna da sauran jagorori, ka jagorance su da wasiƙuna zuwa gidan mai girma gwamna, wato na jihar Nasarawa, Alhaji Injiniya AA Sule, a kai masa wannan naɗi da wannan takarda ta ta'aziyya, kuma a kaiwa mai martaba Sarkin Lafiya. Duka mutanen Allah ne, iya sani na sun damu da ci gaban addini. Jama'ar mu kuma suna zaune, addini na bunƙasa ba tsangwama. Allah shine mai juya lamura, ya sanya jihar Nasarawa tana tashi wajen rayar da sunna. Allah iyar muku. To ka jagoranci wannan abin, ka je ka gabatar da su. Saboda haka shugaban malamai, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أكرمكم الله. الحمد لله, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Bayan mun zo mun gabatar da ainihin ziyara da kuma gabatar da ta'aziyyarmu na wayannan manyan maluma namu wanda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu a cikin wannan wata mai albarka. Akramakumullahu, sai ga shi Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙaddara wannan jagoranci ya dawo gare mu. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana. Akramakumullahu, tabbas Malam Siraju Alhaji Sabo, kamar yadda Man Sha'ibu ya ɗauko aiki, shi ma ya rungumo aiki na addinin Musulunci sosai. Kuma alhamdulillahi, in Allah ya yarda da wayannan jama'a namu, wayannan aiki da suka ainihin wato bari, za mu ɗora a kai, ba za mu bar ko ɗaya ba in Allah ya yarda. Kuma insha Allahu za mu ainihin nemi haɗin kai cikin yardan Allah, kuma za mu jajirce gwargwadon iyawanmu, kuma in Allah ya yarda Za a same mu masu da'a. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sai kai da na aike ka zuwa gurin gwamna da sarki.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddare shi da jagorancin wannan ƙungiya, ta yi ta ci gaba, ta yi ta ci gaba, har Allah ya kawo ta wannan. Ina yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akaramakallahu, ka tura ni jihar Nasarawa tare da malamai masu tafsiri mutum 12. To kuma na samu su ma sun tura malamai, har da daraktan agaji na jihar, shi ma malami ne, yana tafsiri a Konga. Amin, Nasarawa. Nan muka je muka same shi, muka ɗauke shi, shi yasa ka ga baya cikin uniform, yana tafsiri, muka ce ya zo mu tafi. Akaramakallahu, Allah ya baka nasara, kuma Allah ya ƙara maka nasara, Allah ya ƙara maka wannan firasa ta mumini wanda kai ka mai da gurbi na Alhaji Yahaya Muhammad Abdullahi a gurbin Malam Sirajo. Wallahi duk lalabanka da kake yi, kullum sai cin nasara ake yi. Allah ya saka maka da alheri. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu karɓi wannan takardu da sunan Allah, mu kai a madadinka a gaban gwamnan jihar Nasarawa da kuma mai martaba sarkin Nasarawa. Za mu shaida masa, sarkin Lafiya, za mu shaida musu irin matakai da ka ɗauka da yabo da kai wa wa'annan bayin Allah, sannan ka ba su wannan matsayi. Don haka muna maka godiya, Allah ya saka maka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shugaban gudanarwa, ka rufe mana da addu'a.
صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Rabbil alamina, ga mu a gaban shugabanmu. Ya Rabbil alamina, Allah ka ƙara mishi lafiya, Allah ka ƙara mishi kwarjini, Allah ka ƙara mishi farin jini. Ya Rabbil alamina, ka ƙara mishi imani. Ya Rabbil alamin, duk abin da zai zama wani abu wanda zai tada hankali, ya Rabbil alamin, Allah ka nisar da shi daga gare shi. Ya Rabbil alamin, wannan ƙungiya gaba ɗaya muna ganin nasara a ƙarƙashin wannan shugabanci na wannan shugaba namu. Allah mun gode maka. Allah, wannan abu da muke gani, wannan aikinka ne. Allah ka ƙara taimakonsa, Allah ka ƙara taimakonsa. Mu kuma da muka kawo masa wannan ziyara, muka kawo masa wannan gaisuwa na ta'aziyya, ya Rabbul alamin, ladan da kake ba masu wannan ta'aziyya, Allah ka ba mu. In mun tashi koma gida, Allah Rabbul alamin, Allah ka koma da mu gida lafiya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya tsare mu.